Thunder Blowers Online TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Fidda Kai. Kuma shiri ne wanda yake zo muku daga nan tashar mu ta yanar gizo, wato Thunder Blowers. Shirin da yake kira muku baƙi 'yan siyasa domin ba su dama su yi sharhi ko kuma fashin baki domin su tallata wasu hajojinsu. Manufar mu dai wannan shiri ya ilmantar, ya faɗakar akan hakikanin abin da yake faruwa. Har yau dai muna cikin rikita-rikitar siyasar nan ce ta jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari. Sati 2 da ya gabata akwai wasu jigajigan 'yan siyasa daga cikinsu suka samu ficewa suka koma jam'iyyar APC. Kuma ficewarsu ya kawo cece-kuce, ko kuma sun dawo sun mayar da raddi da cece-kuce akan su suna ganin akan abin da aka yi musu a cikin jam'iyyar. Kuma kwanan baya nan, ko in ce sati da ya gabata, Babangida Damba ya zo ya mayar da raddi ko ya mai da martani akan abin da Izala ya zo ya faɗa masa, domin ya yi ikirarin cewa shi da kuɗinsa ya zo ya sayi fam ɗin jam'iyyar ta NNPP, ya sayi abin nan kai kujerar takara. Kuma satin da ya gabata Naziru Usman ya zo ya yi fashin baki da sharhi tare da bugun gaba da ikirarin cewa shi ne jam'iyyar NNPP a ƙaura, kuma don shi ake jam'iyyar. To duka dai waɗannan rikita-rikita har yanzu dai ana cikin wannan dambarwar siyasar, kuma ba komai ba ne, wannan beauty ne na demokuraɗiyya, kowa zai faɗi albarkacin bakin shi. Sunana Saratu Muhammad, ni ce wadda zan ja akalar wannan tare da abokin aiki na ba tare da ɓata lokaci ba.
Muna tare da Honorable Aliyu Sahabi Liman Kaura, wanda shi ne ya bakunce mu a wannan gidan talabijin domin ya yi bayani akan abubuwan da suka shafi siyasar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Honorable, ka saurari hirar Honorable Nasiru Usman Kaura. Me ya fi baka mamaki daga cikin kalaman da ya furta?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son ka fara tambaya ta farko domin in baka amsa ta daki daki. Haka nake so kama. Tambayar shi.
Ai tambayar ce ta farko.
Tambayar ce ya gaya maka.
Ka saurari hirar Honorable Nasiru Usman Kaura.
Inda ya ce.
Me ya fi baka mamaki daga cikin kalaman da ya yi?
Da cikin kalaman da ya yi, abin da ya bani mamaki shine wanda ya ce wai shi a jam'iyya mai kayan marmari a yankin Ƙaura. Ƙarya ya kai. Ƙarya ya kai, ni Aliyu na ce ƙarya ya kai. Kuma kahin ni ciyaman ɗin shi na fati on the go, shi ya fara aji ta shi kahin ni. Kuma wallahi na shigo siyasan nan ne ta matasa domin ma azare gaskiya kai. Ya gitta rai ne ya zo ya rantsuwa da Ƙur'ani, bai ce mana ko za a bashi miliyan 100 sai dai ya faɗi ba, amma bai janye ba. Ya yaudare mu, ya cuce mu, ya ci amanan mu, mun ba shi haɗin kai, mun sa dukiyarmu, mun sa kuɗinmu, in kuma ya sa kuɗin shi. Na ikirari ya yi wani, nace mashi sati 2 ba a mai suna ba, nace mashi ya taimaka ya mai suna, zai jawo al'umma ga yankin, zai samu ɗimbin magoya baya. Ya ba da 30,000 yau ta rasuwa mun kaje an so tunkiya ta 29,000. Amma da na ji labarin zai barin jam'iyya, na saji na da jeje na sai mai 10,000 ya ƙona riga ta ce cin amanar mu zai yi. Wallahi tallahi hituwa ya ƙaryata ana gobe zai canza jam'iyya, ya ce ƙarya ne, wallahi yana nan jam'iyya ta daram. Sai gashi har ya turo mai Ibrahim Dan Gusau cewa ai ni na tilasta shi ya sai ma. Wallahi Ibrahim Dan Gusau ne ba 30,000 ce kai mai, ni na sai ragon na mai suna. Har yau suna na ba su anshe su ba. Sai jiya Ibrahim Dan Gusau ya ce bai ansa, ni kuma ni ce mashi to shikenan, na ba da, na ce amin kayan barka za a kai mai 45,000, ni na ɗauke mai nawa. Ƙarya ya kai, ko da ya shigo ya isko ya raka bi na yan shekara goma goma wanda ko kati ba su da shi. Shigowa ta tulluwa ba ba tulluwa ɗan gidan Sani Haidara ya ce ma Aliyu kuɗi kaka samu ka shiga na zuciya, a ban son hasada, duk wanda ya taho da harka ta ci gaba to ko ni an ni samu dama irin ta zan zuwa. Dan haka ba zan mai hasada ba, ba ruwa na ɗan wani ne ko na shi ba wanda ya wani ba wanda an ka rubuto ma arziki ga muntate, kowa zindire taho duniya ya samai. Dan haka ba zan mai hasada ba, ƙanena ne na ziyo na biyu, na girme shi kuma na riga shawara siyasa tun 2000, wallahi tun da mai hito muke siyasa.
Ina da ƙungiya Fitila Ɗaya, kowa san ta jihar Zamfara, Zamfara na gaba ɗaya. Na mata rijista tun 2007, ina rijista state and local government. Kuma ya san in ne magana Abdulaziz Yari yana saman mulki ko ma gwamna ya yi reference akan maganar da ne ta ƙungiya ta. Don haka ni jawo mu Naziru jama'a matasa har sun kai sha'awa su shigo hulɗa ta mutane na, kuma ya san ƙungiyar Fitila Ɗaya, ya san ƙarhinta. Kuma ni shiga na ɗauki riski, na shiga har cikin ɗan kaba, ni ne fara tallata jam'iyya ta ka hanyar ta. Ko da ya sun ka ce mai Aliyu Sahabi Liman ya tura mana baya mu komi, sun ka mai 17 ta arziki. Na shiga dajin duka ƙauyuka kusan ƙauye huɗu na tallata shi. Naziru in zan zuwa ni ƙarya kake in wallahi ka buge ni sai na rama kowa akai alheri ko sheri, domin ban yadda ka kai ni ƙasa wajen competition na alheri. Naziru duk zan zuwa wajen mitin ine sai na tai da katan in lemu 10 lalace don gudunmuwa ta. Naziru ya taɓa bani ni sa kuɗi na, na kashe kuɗi na, na ɗauki wata ta 130,000 ne kyauta da wanda ya kowa Facebook akan Naziru. Ya ce shi ya ƙaura shi awa, ya ce yana ya tara mutum 5,000, ya san yawan adadin mutane 5,000.
Kafin ba mu zo nan ba tukunna, ya dai kamata ka gaya mana nan ɗakin ya zo ya muna bayani, ko in ce ya ikirarin cewa shi ne dai a jam'iyyar NNPP kuma shi ya kawo ta a cikin jihar abin a cikin garin Ƙaura.
To ƙarya kai mu to shi ya kawo ta a cikin garar ƙaura, amma da ya kawo ta ba wanda ya bi shi sai da mun ka shige ta.
Eh.
Kuma akwai ire-iren mu, ciyaman na fati ɗin shi, shi shaidu ne, shi ya fara ajewa don ba adalci, shi bai kuskure matsalar Naziru, kuma bai yadda ku duk yanda ka gaya mai ga gyara ba. Siyasar da yake ya tauka shi ba ta da structure, ba structure, ba matsayin wani, ba matsayin wani, shi ɗaya afkowa.
To. Amma dai kun yarda NNPP yana da tagomashi a cikin abin a cikin Ƙaura ko?
Ta goma shi cikin kashi 100 ta goma shi 10 gare mu adda 90 mu da na bi shi. Kuma a ya gaya man da mutum nawa ya taho, ko da ya ce ya bar jam'iyyar da mutum nawa ya taho, mun bi shi, muhimmu 90 waɗanda ba mu bi shi ba. Kuma ki diban bidiyo ki gani Facebook mai abba a mai.
Honorable, kafin nan ya kuka ji a ce irin Naziru Usman, la'akari da ikirarin da yake yi cewa shine NNPP kuma don shi NNPP Ƙaura take ta bunƙasa, kuma ficewar shi daga jam'iyyar, shin ya kuka ji ko kuma wani irin raɗaɗi kuka ji akan barin ku da yi?
Na rantse da Allah da Annabi daɗi ne jiya.
A'a, ranka ya daɗe.
Wallahi tallahi daɗi ne jiya.
Jigo kamar sa mai taimaka ma talakawa ya fita daga jam'iyya kuma sa'an nan ka ce wani.
To taimakon guda nawa? Guda nawa? Mai shayi ne ba dubu ta wurin shan shayi ya ba da 20,000 ga mai shayi, mutum uku ya ba, ina da shaidu. Kuma ni ina da kake hanzari na.
Amma kuma
Kin fahimci Hausa ta? In ba da su ya ta 15,000, 10,000, in aka kira su nawa ne? Kan da kuma da Zero da ya ta koma jam'iyya mun yi farin ciki don wallahi tallahi da na Zero bai masa yaudaran mu zai yi ba, da fa zan bi shi ba, dan bai isa ba, kanina ne. Na yi duk abin da ka yi wallahi ina iya yi gwargwado, amma bakin ciki na da ni ji haushi za mu yi replacement. Allah ya kawo mana wanda ya Naziru. Wallahi tallahi yaro na nan Sirajo Yujiman ya yi abun da Naziru bai cikin kashi 100 bai kashi guda ba ƙaura. Ya taimaki abokai na, ya taimaki yan uwa ne, ya sai mu wasu gidaje. Yaron Dallatu ne yanzu ya hito kujerar ya kaso, kuma wallahi in ban da abini na ne ni kujerar na kaso yanzu. Don wallahi tallahi in na anshe ta, na rance da Allah in za a bani biliyan guda sai dai in haɗu zaɓe.
Kai da kanka.
Amma wallahi sai na takara, kuma na yi imani da Allah sai na ci.
Amma shi kuma ya faɗa cewa ai ba wani abu ya sa saboda rashin structure ɗin da ba ku da shi, ko kuma kamar ma ba da gaske kuke yi ba, shi yasa ya fita daga cikin jam'iyyar.
To ba da gaske muka yi ba, to ba da gaske muka yi ba, mu da kira shi muka ce yayi structure. Kin fahimci Hausa ta? Sai ce wani an wani yan za a ta yani ce mai gaban shi ya tashi. Kin san wani bala'i da faru? So biyu ina bashi gidan yayana na roƙi alfarma Alhaji Shehu yayi mitin da mutum ya haɗa 500. Naziru dai yana mahaukaci, zagaɗin siyasa ya ja shi. Kin san me ya ce? Da ya ji daɗin siyasa, ina gehe on dago na gehe nan. Kawai sai ya ce ya rantsi da Allah da yau ya alƙawari Ƙaura Namoda da kewayenta duk wanda an kama haihuwa zai mai suna. Kowane ne kullum. Ya ce kuma ya alƙawarin duk wanda abbe da sadaki zai biya mai sadaki.
A nan ma ya faɗa.
Kina ji na?
Eh.
Ai billahi lazi ki tambaye mutane gaban mutum an kai ya haɗari. Kuma in yanzu Ondago zo zai haɗi ciyaman. Ya ce Ondago ya tashi magana ce abu da Aliyu dan Masani ya magana. Ina tashi in ce Naziru, in ce salamu alaikum jama'a, sun ka ce amin alaikum salam. Ni ce to duk ɗan siyasar da ya kwana ƙaura tun da sanata wallahi waɗanda na yi sanatoci har kawowa yanzu, duk wanda ya wanga ikirarin da ka yi ƙarya kai ba iya. Domin duk ƙaura in ya san Ƙaura da Boda da kewayenta duk gaini ana haihuwar ɗa 100. Rago 100 ki buga min ko gida 30,000 30,000 nawa zai kama.
Nawa Naziru ya samu kuɗi? Shi ya yi kirari, ina kawo shaidu ne Jabir ya kai.
To Honorable, ya zargi shugabancin jam'iyyar ku ta NNPP a matakin jiha da ya yi mashi jakkar baya na hana mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Ƙauran Namoda.
Jiha. To in banda Naziru yake gaja, saboda girma Allah mai magana ta fahimta da ku. Duk inda ka ga ɗan takarar shugaban ƙasa ya je local government, to hanya ta biyo da shi. Ɗan takarar shugaban ƙasa bai zuwa local government.
A'a, honorable.
A tsaya ki ji hujjata. Abin da ya sa ta tsahi hanya ta ce ta rakiya zuwa Yankara. Kin fahimci Hausa ta? Buhari da ya biyo ta ƙaura, ta Jibiya ya biyo har ya tsaya ƙaura, bai tsaya ba, ko hitowa waje bai ba. Mutane ba kisi na son kamai ba, ya ce ya tara mutum 5,000, ina ya gansu?
Ba mu je can ba, eh.
Kin gane Hausa? Dan haka bai zuwa su Umar ya gudu saboda rashin tsaro. Dole ne dan takarar shugaban ƙasa a neman mai tsaro. Muna da matsala a hanyar ƙaura. Dan haka an ka canza akalate su Umar ya guda wa an Naziru an kai magana su Umar ya guda. Umar ya guda yana da hanyar da fi kai na ya fi ƙarfin miliyan 100. Ya ne Hamza ya guda yana da halin da zai kashe mai wallahi miliyan 500. Suna canza akalar gwamna da security report sun ka bashi cewa lalle ta na akwai haɗari. Kuma office to shikenan za mu je magana office.
Honorable, ya ce ya tara akwai abubuwa da ya yi muhimmai akan ita jam'iyyar ta NNPP, inda akwai marayu waɗanda zai kai makaranta da waɗanda za a tallafa mawa. Yana ganin shi ne ƙashin bayan da yake so mai girma jagora na jam'iyyar NNPP na ya ƙaddamar da waɗannan tallafin da zai ba waɗannan marayu a garin Ƙauran Namoda.
Ya ƙaddamar.
To ya kawo muku takarda?
Bai kawo ba.
Ya kawo inda ya sai musu.
A ƙudurinsa ne ya faɗa a lokacin.
Ƙudurin shi da ya faɗi ya yi. Ai sai ka yi abu
Aka
Dan takarar bai je ba ƙila shi yasa
Sai ka yi abu kaka ikirari. Sai ka tabbatar da
Zai iya ikirari saboda ya yi niyya kuma ya tara kwamiti, ya yi komai da komai, jira yake yi lokacin da mai girma Kwankwaso ya zo zai wannan, shi zai kaddamar masa.
Zuciya ko? Eh? Sai zuciya ba jam'i ko? To alhamdulillah. Duk abin da ya kashe ni na ce ya rubuto jam'iyyar mu za ta biya shi. Abin da ya ƙuduri. Ofis ɗin da ya ce kuma ya buɗa wanda ba kamar shi. Kin fahimci?
Ba mu je can ba ka daɗe, ya kamata inda muka tsaye da kai ka tsaya nan, a muna da tambayoyi da yawa. Ya faɗa cewa da Kwankwaso ya je ƙaura da mutum 5,000 zai tarbe shi. Akasin ku a gaba ɗaya jihar Zamfara kun kasa samun ma Kwankwaso waɗannan jama'a.
To na rantse da huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Na
Baka daɗe nan ba alƙali ba kotu wace za ta rantsuwa.
Zan maki rantsuwa ne ta ƙarshe. Na rantse da huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da wanda ya san babu ya ƙasa babu badogara. Ubangiji sarkin halitta. Ni ba na zero ba. Idan Kwankwaso zai zo ƙaura, wallahi ba Kwankwaso ba, ko Umar Yuguda zai shigo ƙaura, yamman waya, wallahi cikin awa 6 na rantse da girman Allah sai na tara mai mutum 10,000.
To nan jihar Zamfara da an kai kenan mutanen sun yi 5,000 kenan.
Ƙaura. In dai Kwankwaso zai shigo ƙaura, a kira ni a ce man ga Kwankwaso nan matsayina na mai bin jam'iyyat. Ba kin fahimce ni zai bi na zero akan ya yaudare mu. Waya man waya ko Umar Yuguda ya ce man gashi nan shigowa ƙaura in tara mai, duk da yake ba zan in mai takara ba, ya ce in tara mai mutum Wallahi na zallon kabeu zan tara 10,000 su tarbai.
5,000. Kenan jama'a ma ba su yawa ba kenan kai a tunanin
Shi da zero ba da ya faɗi bai ya tara mutum 500 kuma wallahi ya ƙarya. Me zai ba su?
Ai ya ce 5,000.
Ɗan 5,000. Ai zaƙin siyasa ne, yana da kankan ba da ikirari. Fa man qala ana fa huwa laysa huwa. Ka bayyana fahari, fahari bai da kyau. Ba ikirari bai da kyau, haramun ne. Girman kai bai da kyau, shi ya haɗa Ubangiji da shaiɗan. In ka ɗauki kanka daidai da kowa, ka bar izza, kana jin warin mutane, kana sa hankici, kana zuwa da idonka, kana izza.
Shi na zero, shi wani.
Kware ku, al'adu ne.
Honorable, me gaskiyar zargin da ya yi cewa shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP wato Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne matsalar jam'iyyar ta NNPP?
Allah sarki, Allah sarki. To, shikenan. Kwankwaso ko 2019 kowa sani, kin sani, na sani, sai dai ku ɓoye matsayin ku na 'yan jarida, amma kun san shi ya ci Kano. Amma aka ƙwace kuma ya hankura saboda zaman shi dattijo.
Na gwamna ko na
gwamna. Don haka muna da tabbas.
Sai ka ɗaga muryarka.
Muna da tabbas insha Allahu Kwankwaso zai kai labari. Idan kuma har bai kai labari ba, muna da yaƙini Kwankwaso namiji ne, mu bai bari a yi hasara biyu, zai mara ma Atiku baya domin su ci galaba su an shiga saka.
Haka kuke zargi kenan?
Tabbas, insha Allah.
To duk da haka nan baka bashi amsar da ya ce ba, ya ce shi yana ganin mai girma Kwankwaso kamar shi ne matsalar NNPP. Wani
Da yake ya yi butulci, ya mance abin da mai baya ya mance. Ai shi dan adam dama Allah ya mu dan adam, mun Allah ya mu da butulci. Kin fahimce ni? Haka muke ɗan adam, muna da butulci. Wallahi haka muke, ba kowa. To amma ya yi butulci kuma Allah shi ya san, Allah shi ne masanin gaibu. Amma kuma can inda ya koma, mun gode, mun yi farin ciki ga Siraji Yujimen na ya hito. Mu mun gode, shi za mu mai uwa muke shi, kuma sai ya ba shi tsoro. Kuma ƙaura ya sani cewa an ba kowa waɗanda ya kamfin mota ta miliyan 3 ko 06, an kuma ba su miliyan 3 3. Shi ya tsaye yana da mota 406 sabuwa.
Shi wa kenan?
Shi Naziru ya ce bai son ta, sai dai Corolla ya kaso. Corolla an ce mai miliyan 5 take, an ka ba shi Corolla, an ka cika mai naira miliyan 1. To kai da kamfan an ka baka miliyan 6, mu yan bakin cikin mu muna miliyan 6 yan wanda ba zai shigowa, mu muna ai haɗu haɗu naira goma goma, mu ra mu muka so tare mu muka yi, mu yanzu ba ta kuɗi ba. In biliyan zaka ba mu, ba mu zaɓen ka, ra'ayin mu shiga namu, muna da yanci.
Honorable, gashi ya karɓe muku katafaren ofis da ya yi ikirari ya baiwa jam'iyyar ku ta NNPP.
To ofis nashi ne.
Sa'annan kuma bari in karasa jam'iyyar ta NNPP, wanda kuma ya ce duk Zamfara babu irin shi. Shin ya za ku yi?
La ilaha illallah. To shi ko bai da hankali.
Allahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Gaddo ofis ɗin shi, shi kuma ya yake da nashi?
Ya yi ikirarin cewa ofis ɗin shi da ya gina kuma da kansa ya gina shi na jam'iyyar NNPP.
Akwai ofis ɗin Gaddo, ciya ko ma ciyaman na fati ya hina shi so 1000. Kin fahimce ni? Akwai gidajen man.
A na jam'iyyar NNPP yake magana, ba wata jam'iyya ba. Ya ce shi abin nan ofis ɗin shi ya fi na gaba ɗaya jihar Zamfara na ofis na NNPP.
Ya kwaci ko To albishirinki, na yadda shi ko ya jira wanga satin zai ga wanda shi guda 10. Kuma zan gaya mashi wata magana dan zai ji ni zai gani. Ya tabbata ya sani ofis wa haya ya ansai, kuma haya da ya ansai mu komi da mu an ga kuma muna labari. Haya da ya anshe shi, ya anshe shi haya ne, an ba shi ne saboda matsayin bulo ma taimaka mai an kai, dan wanda ya bashi na san shi, Sabitu mai sai da aya da dabino, shi ya bashi bulo 100 an ka yi da gyaran ofis ɗin da haɗa-haɗa, an ka taimaka mai tallafi an ka gyara ofis ɗin, bulo 6 ya ƙara wanda bai isa ba. Na haka ina ofis ne haya akai. Ni yanzu ina shago wallahi ƙwara huɗu ɗin zama na su gari. Wallahi tallahi gobe ina musu yanti mai da su siyasa sun kuwa shago biyu da ya kama kuma kan titi ƙarya ya kai.
Shi fa gida ne sukutum guda ya gina.
Wacce gida? Ina ga gida, shaguna ne kama, ai ga ƙauren nan kowa na ya shiga ya gani. Sai ta wani ta mana izza na fahari, Allah ya yi ba ya son mai fahari ya bari. Ka fahimce ni? Abin da aka so ga mutum ya ɗauki kai ne ba kowa ba, shi Allah zai nuna shi wani abu ne. Kun gane? Kakka yi fariya fa mun ƙala da fa huwa laysa huwa, wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. Kuma ka zama na mai girmama mutane, wanda ya girme ka girmama shi, domin a halin ya ce wanta harami da faɗuwar musulmi wa ya hanti da walakanta shi wa sabbihi da ɓaci ne wata haufi da bashi tsoro fi gaira haƙi ba tare da haƙi ne ba. Yace shari'a akwai shari'a ranar lahira. Yace bida da zatti tubihi ma ɗibo mai cutar da shi in kana fasikan sai ya zama fasikan fasiki ne. Yace wala ya kula baka cewa hatta hadini Allah sai Allah ya shirye ni. Fa innahu cewa kai mai alamatu shiqai kana cikin alamar shiqai rashin arziki wal hizlal da yasuwa wa damsul basirti da yawa basira.
Masha Allah.
Sai da kyau ikirari da izza da kankan ba da kaiwa ne ka sai da duniya za ta yi.
Honorable, me yasa ba za ku lallashe shi ba? Kila ko ku iya ciwo kan shi. Tunda ka san an ka ce mutum guda ko mutum guda ya hita da jam'iyya an yi hasara.
Albishirinka.
Goro.
To su ne abba su ganin darajar 'yan siyasa na ɓata jihar ka. Domin wani wai da ya tara kuɗi ya gida Abuja ya samu ni'ima, ana ganin ya investment ya yi kamfani bai taɓa talauci. Kawai in ka zo wuri ne ka baro da ƙaura ka tai Abuja ƙila wuri ne kawai ya san ƙila ma da kai dan muga siyasa ne ka shekara 10 kana mai bauta, wai da ƙarshe dan renin wayo shi da 'yan za su sha askirim da shi da ɗaya ne ana ya so na 40,000 cikin gida kawai, 'yan kaji ne sai an so na 100,000. Kai ya baka ka ya san kuɗin mota zuwa 5,000 Abuja da wani abu, dawowa 5,000, ya baka ka 20,000. Kin fahimci?
Na fahimci.
Eh? Su
Ba ya yi ƙoƙari ko?
To in ka cire ya yi ƙoƙari, wata nawa za ka yi ba gane ba? Wata 6. Duk wanda ya tausayi ba wata 6 zai dawo ba. Ba adalci. Babu. To suna ganin talakawa, ai mu ba su Naziru muka bijin bakin cikin hitar su ba da maya. Wallahi tallahi kin nina muke rantsuwa da Allah ko billahi lazi, mutane ba wai dalilin komai yasa sun ga su Naziru ba, saboda ana ganin kamar yana yasa Zahara yamma mutane laihi an kaso shi da sabon jam'iyya a samu canji. Ba wai shi aka so ba. Kin fahimce ni? Jam'iyya aka so. Kin fahimce ni? Canji jama'a sun ka gaji suka so. Dan haka wallahi Naziru bai da kowa yanzu. APC bai taɓa shiga da moful ba sai wanga shigar da yayi. Da moful uku ya shiga. In ko kana da ka san baka da
Bai da kowa a cikin ƙaura shi Naziru.
Naziru to tabbas yanzu cikin kashi 100 na mutane ne, kashi 90 sun bashi.
Amma kuma ya yi kirarin cewa da zai fita gaba ki ɗaya tare da mutanen shi wanka ya fita da su.
To ina bidiyon ya haska? Ai wanda ka kai mota guda ta da ita ko ofis shi ajiya da ita tare da odile guda uku wannan tsare shi, sai ma shunuka da na bi shi, kuma yan APC ne na bi shi, ba yan tsohon PDP ba, dan bai ce da kowa ba. Yan APC ne sun kamar welcome na ya shigo jam'iyya, gaja ya haɗo.
Honorable, wace makoma kake kallawar jam'iyyar ku ta NNPP, la'akari da cewa muhimman mutane sun fita daga cikin jam'iyyar ko kuma sun yi mata tawaye?
To ke kina To kina maganin muhimman mutane.
Muhimman mutane mana, ka kalli Babangida Damba.
To albishirin.
A ce organizing secretary ya fita daga cikin jam'iyya kuma yana jigo a ciki, sa'annan ka ce ba muhimman mutane ba.
To albishirin ki.
Goro.
Shin su shi da addan ba duk jiha ga akwai inda aka ta'addanci aka ɗauki mutane kamar Damɓa? Wa ya taimaka ta'aziyya? Wa sun ka kai ma gero ko dawa ya rage raɗaɗin talauci na Da ita gwamnati ga baƙin ta.
Shi Babangida Damba?
Don haka mutane yanzu ba magana kuɗi suka yi ba, ko kai babba ne su bi ka, kowa ban ma kowa bauta, wallahi addini ya waita. Mutane yanzu ba ta kuɗi suka yi ba, taransu suka yi da abin da za su ci. Don haka mutane sun ban magana za su mun ba su dama su anshi kuɗi su taima duk gaba ɗansu su yi taro, su tai duk taron mu mun yahe masu, su an so haƙƙin su, su korar zaɓe inda wallahi biri a biya election ne in ka dagala dan nan har Abuja mu ko mu gani.
Kuna da yaƙini kenan?
Wallahi mu adda gwamnati, na rance da Allah da Annabi, kin ji na maki rantsuwa, in dai cikin mai kayan daɗi, wallahi tallahi.
Jam'iyya mai alamar kayan daɗi.
Marmari, wallahi tallahi sanatan mu Umar Yuguda ne Gusau.
Insha Allah.
Na ɗaya kenan bi izinin lahi. Na biyu wallahi Dauda a ɗan takara.
To.
Saboda akwai ban tsoro idan ka bi kura ta yi gudu ta ta daji ta ta nisa da kai kaga ta shiga daji.
Wani rabu baka tunanin mutane su kalle ka wani irin bambara kwai, wai an ce namiji da sunan Hajara, kana matsayin abin nan a cikin jam'iyyar NNPP kuma ka kira Dauda dan NNP, abin nan NNPP jam'iyya mai alamar kayan marmari, kuma ka kira Dauda a ina dan takarar ku shi wannan din professor ɗin, har za ka kira Dauda kuma?
Akwai dalili.
To.
Akwai dalili.
Wani dalilin kenan?
Saboda da mu da jam'iyyar mu da ta PDP kamar Hassan da Hussein muke.
To shi kuma professor ɗin kuma da ya fito a matsayin takarar abin nan fa?
Ke Kwankwaso zai janye ma Atiku ban ce make ci a zaɓi Atiku in lokaci ya kore ƙasashen da muka yi.
Harsashe kuke yi ko yaƙini, kuna da yaƙinin wannan?
Tabbas muna da yaƙini.
Kwankwaso zai jaye ya baiwa wannan?
Atiku.
To domin a ku ci galaba ko ne?
Domin kashin baƙi sai taron gardi na gardawa.
Ok, to kenan jam'iyyar ma ba zama za ku yi cikin ta ba kenan, za ku yi tsalle ne zuwa PDP ko?
Jam'iyyar muna nan a matsayinta, amma mabiyanmu inda mun gabi ta da ƙulla aka yi mana ko ta ina.
To,
Ki fahimci Hausa ta? Ai kowa ya sani. Na ce mai kamar ka kora kura daji ne, ai koguna an kai kwanaki kowa san shi ci zaɓe, amma da yake Allah almusawiya ne ya ƙwace mi To wallahi tallahi har yanzu tarihi zai maimaita kai ne, domin in kan matsa ma mutum ɗan adam, Allah ya jarabci zuciya da mai son da son mai kyautata mata, haka kuma ya jarabci zuciya da ƙin mai kuntata mata.
Ya ba Dr. Bello Muhammad.
Kin fahimci Hausa ta? Idan ka bi mutum kan matsa mai, kan matsa mai, ya shiga daji, in kura ce, in ka ga ta yi nisa, walle dawowarka. Da in
Baka san abin da za ta kulla maka ba.
Tana kai ka kurmi kan zagaya ka ga ka baro kilomita 5, to wallahi ta kwararo ka wasu ta kashe ka. Dan haka Dauda an matsa mai. Kin fahimce ni? Eh, ya ci wani a sa shi kuma duk mun san abin da aka bi. Kin fahimce ni? La masibatullahi illa ma asiba lillah.
Alhamdulillah.
Ni ba ni so ina so in mutuwa ai in ta sahabbai. A halbe ni ba ni bakin ciki yau.
Honorable, a cikin waɗannan tambayoyi da muka yi maka, akwai wani ƙarin bayani da zaka iya ƙara wa masu kallo ko masu sauraron ka wanda ba mu tambaye ka ba, ko kana da shi a bakin ka zaka faɗa?
Eh, ina da shi.
Bismillah.
To, mu dai in ɗaɗa ne in ya tsaya kai ya matsa, ba mai iya tare ma arziki duk duniya sai Allah. Kin fahimce ni? Dan haka kakkai believing da wannan iya maka arziki. Shirka ce wallahi. Duk wani wanda ya tsaya jiran wani wai shekara 10 ko 12 yana mai bauta, wallahi shirya ya shirka, domin ya haɗa shi da Allah. Ka ɗauka ai kun fai kun ce kulli shay'in lahu haddan illa hukum Allah. Ka ɗauki kowa na iya ma arziki. Ina kira ga matasa dan girman Allah da Annabi su tai su nemi harkar su. Wallahi siyasa kwata-kwata harkar banza ce. Don in ka bi mutum wata rana yau
Ba ma 'yan banga siyasa ba, ainihin siyasa.
Manyan suna yaudara da mutane yawancinsu, ba gaba ɗaya ba, yawanci. Domin me? In kai baka ci amanar mutum ba, da ƙarshe shi zai ci amanar ka. Idan ƙarshen ka ya ƙare kana mai bauta, ko an ka ƙere ma ƙafa ko hannu, ba fansho ba garatutu, kuma ba aikin gwamnati kai ba, ko ganin ka bai ƙare. In ya tema gaiso mutuwa ƴan uwarka ta rasu, da ya baka buhun shinkafa sai wata shekara bai baka ma ƙara jin labari. In ka ce wallahi ni ɗan gidan marigayi ne, sai ce wayo ai ko mai harka kaza da shi, mai harka kaza da shi, sai ya ɗauko ₦1000 sai ya miƙa ma. Kin fahimce ni? Shi yasa nake so matasa su nemi na kansu. Kin fahimce ni? Ni yanzu kin ga ina digiri international relation and diplomacy. Kin fahimce ni? Kuma ko sato ta ne na yi ƙoƙari. Na wani bai san inda aka sata ta ba. In fahimce da kuma ko sota ne na kai namiji. Ba I can defend myself anywhere. Kin gane kuma na san right, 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 right na magana da right na tafiya da right kala kala na wani yanci na. Da haka wallahi shekara ta 40 ba ɗaya.
Masha Allah.
Na rantsi da Allah da Annabi da baya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda naka zo sai Allah. Kuma na rantsi da girman Allah da Annabi. Allah bayan shi sai wa adiyu Allah wa adiyu Rasul wa bil walidaini ihsana. Uwaye na ɗaya naka zo ba biyayya. Amma wallahi ban bakin cikin da nan kayan kai kaura a harbe ni ya mutuwar shahada, ka ɗauke man laifi ka taimaka.
Allah ya kare.
Kun fahimce ni? Dan haka ina kira ga matasa ɗan Gusau, ni ina da classmate ya kai ƙwara 10,000.
Masha Allah.
Domin na yi makaranta ta kai ƙwara 30 tsakanin ƙasar waje da Najeriya. A secondary da firamare.
Masha Allah.
Don haka ko cikin Gusau ina kaɗa rawata.
Masha Allah.
Muna da ƙungiyoyi kala-kala. Kuma ni ne Aliyu Sahabi Liman, kuma ni ne Aliyu mai fitila ɗaya, ciyaman na fitila ɗaya, kuma ni ne Ali Talaka mai turare.
Masha Allah. To, masu kallon mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe, kuma kun ji irin fashin baki da Honorable Aliyu Sahabi Liman ya yi, kuma kun ji irin kirari da yake yi wa kansa da jam'iyyar tasu, kuma kun ji irin raddin da shi ma ya faɗa a wasu mutane. Idan buƙatar hakan ta zo, za mu ƙara gayyatar ka domin ka zo ka warware ma jama'a tsakanin zare da abawa.
Har da shaidu da kuma
Insha Allah. A madadin ni Saratu Muhammad da abokin aiki na Zahara, kuma da abokanan da suka sada ni da ku, ni Saratu Muhammad nake ce muku bisalam.
Thunder Blows Online TV.
Thunder